Muna yawan maganan nahisanci, muna yawan maganan jifa, wanda kowane ɗaya cikin waɗannan abubuwan guda biyu idan suka haɗu da ƙaddararka sukan zama wa mutum wani ƙalubale da za su toshe masa ƙofofin shigowan alkhairai da ƙofofin samu da hargitsewar al'amura da kasa fahimtar rayuwarka yaya take gudanawa ne, tana gaba tana baya, tana gaba tana baya, ka kasa fahimtar komai. To kuma al'amura ne da suke da wuyan sha'ani. Abin da yake maganin su shine naci. Yawa in ka zama mai naci, duk abin da ka sa gaba kaga ka nace a kansa, to in so kake ka samu zaka samu. Idan kuma wani abu ne kake so ka kawar da shi daga cikin rayuwanka wanda ya dame ka, to wannan abun shi ma zai kau. Saboda haka ina yawan ba mu shawara ƴan uwa mabiya wannan feji mai albarka a daina sarewa. Mutane da yawa suna nan suna ta ƙoƙari, suna ta himmomi, suna ta ganin alkhairai iri daban-daban. Sai dai in ban buɗe wayata ba, na buɗe zan ji bushara ƙwarai da gaske akan ayyuka da ake badawa. Saboda haka wannan aiki na nahisanci dole mu yawaita ba da shi, kuma dole mutane su tashi tsaye akan wannan don su ga bayan irin waɗannan ƙalubale da suke fuskanta a cikin al'amura. Wata mace ce za ta yi ta cewa aure ne sai an zo sai a tafi, sai an zo sai a tafi. Wani kuma kasuwanci ne an kasa fahimta, an yi wannan harkan taƙi, an shiga waccan taƙi, an yi wannan ta lalace, aka dai abubuwa dai ga su nan, wannan ya biyo bayan wannan, wannan ya biyo bayan wannan, wannan kuma jari ne in an bayar sai ya lalace. Gashi nan dai duka sha'ani na nahisanci da sha'ani na jifa da sha'ani na baki su ne dai suke ɗawainiya da mu. To su galibi suna son ayyuka masu naci, suna son ayyuka na lazimi wanda za a ɗauke su ko da yaushe ana yi. To da haka duk sanda na ga ayyuka irin waɗannan nake ƙoƙarin in sanar da mu, dan wato matsalar ta ɗan yi yawa a cikin society ɗin mu. Allah ya kawo mana ɗauki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki ana yin sa bayan sallan asuba, kuma zaka samu guri da kai kaɗai ne. Yau bayan sallan asuba ba wai ana cewa assalamu alaikum da asuba ba, a'a, in a masallaci kai sallah ka iya lazuman ka, kuma in ka da gida sai ka shiga ɗakin da kai kaɗai ne a ciki, sai ka karanta wannan ayar: inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Sai ka karanta wannan aya kafa 313, adadin mursalai, adadin ahlu badrin, adadin rundunar ɗaluta, kamar yadda malamai suke faɗa, jaishu kenan. To sai karanta inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin 313. Yawwa, 313. Saboda haka bayan ka'idar sai karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadari hubbika fihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fihi. Allah kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda kake son sa. Farrij anni ma ana fihi. Allah ka yaye min halin da nake ciki na nahisanci, na jifa da aka yi min, na lalacewan harkan aure, na daɗewa ban yi aure ba, samari miji ya ƙi fitowa, ko ma dai me damuwanka shi Allah ya sani. To sai ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi qadri hubbika fi farrij anni ma ana fi, shi ma sai ya karanta 313 ko ki karanta 313. Wannan a ɗauke shi lazimi. To abin da suka ce bijahi azimil jahi annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, a cikin satin farko sai kaga sauyi, sai kaga al'amura suna sauya maka a cikin satin farko da ka ɗau wannan aikin. Yawwa, don haka sai kaga in kaga sauyin to kuma zan zaka ce to lallai na samu makama kenan da zan riƙe, kuma ba wani wasa. Allah ya datar da mu. Assalam.